Cikin shirin namu na yau, za ku ji yadda mata suka rage yawon zuwa kasuwanni ba don sun so ba, sai don saboda kasuwar ba ta ci sosai.
Shi dai abu duk yanda ya faru sai ka ce Allah ya sa hakan ne alkhairi, saboda nufi ne gare ka cikawa daga inda Allah.
Su ma mazan sun ce ai sun ji daɗin yanayin domin dama ba sa son gauraya kafaɗar da suke yi da mazan a kasuwannin.
To su haƙura su zauna in dai har a gama komai, in za ka fita ɗin sai ka fita.
To sai dai su kuma mata 'yan kasuwar sun ce wai yadda aka dama haka za a sha. Inda wasu kuma suka ce ai a bisa lalura suke fita, tunda idan mai gidanka ya sauke nauyinsa babu dalilin da zai sa su fita.
Gaskiya in dai kana da yanda za ka iya hutawa, amma ba ka da yanda za ka haka za ka fita dole.
Yanzu haka dai shugaban masu rinjaye a majalisar ƙasar nan Alhassan Ado Doguwa ya gurfana a kotu.
To ana cajinsa ne da tashin hankali da kisan kai da kuma aikin ta'addanci.
Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama har ma da ƙarin wasu rahotannin, ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Yusuf Sulaiman.
Sanatan Kano ta Tsakiya Malam Ibrahim Shekarau ya fito fili ya bayyana matsayinsa na cewar ba zai taɓa karɓar kujerar da bai neme ta ba. Furcin tsohon gwamnan Kano na zuwa ne yayin da ranar Litinin ɗin da ta gabata hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ayyana Shekarau ɗin a matsayin wanda ya lashe zaɓen kujerar sanatan Kano ta Tsakiya a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Sanarwar da INEC ta yi ta janyo rudani a tsakanin masu ruwa da tsaki, inda har wasu ke ganin cewa Sanata Shekarau zai iya karɓar kujerar duk da bai takara ba. Ranar kuma zauren gamayyar ƙungiyoyin Arewa ya ce ya gamsu da ƙoƙarin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi tun daga shirya zaɓe da kuma gudanar da shi, haɗi ma da ma bayyana sakamakon zaɓukan da hukuma ta yi. Bayanin hakan ya zo ne ta cikin wata sanarwa da mataimakin shugaban zauren gamayyar ƙungiyoyin Arewa kamar Babangida Musa Baba ya sanya wa hannu. Zauren ya kuma ja hankalin al'ummar wannan yanki da kada su yarda wasu mutane marasa kishin ƙasa su yi amfani da su wajen tada hankulan al'umma da nuna adawa da zaman lafiya. Jam'iyyar adawa ta Labour Party a zaɓen shugaban ƙasa ta bayyana cewa za ta kalubalanci sakamakon zaɓen da ya bayyana Bola Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki a matsayin wanda ya nasara. Dan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar LP Datti Baba Ahmad shi ne bayyana haka a tattaunawarsa da manema labarai, yana mai jaddada cewar akwai kurakurai da dama a cikin zaɓen. Ya ce sun shiga zaɓen ne a matsayin LP kuma sun yi nasara da sunan LP. Yusuf Suleiman Ahmad daga sashen labarai.
Sannu Isu. Sai kuma saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya wanda ya kalli batun yadda al'umma suka shirya wa zaman lafiya yayin bayyana sakamakon zaɓe daga bakin Salma Hamisu Musa.
Sakon Sagir Saga ‘yar gaya cewa yake kamata yi matasa ku kiyaye tayar da tarzoma. Ya kamata matasa mu halkanta, Allah ya sa mu ji alkhairi, in ji Ubale United Farawa. Baba Suda, tashin hankali ko a suna ba shi da daɗi. Zama lafiya shine mafita. Sako daga Sammani Iliyasu ɗan Shayi. Mu dai sai dai mu ce Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Sakon Aminu Balarabe, matasa ku bar tashin hankali a wannan lokacin, zaman lafiya kawai muke buƙata. Sako daga Nazir Adam, duk wanda Allah ya ba wa shugabanci mu karɓa hannu bibbiyu banda tayar da hankali, in ji Almustapha Sayyadi Hotoro ɗan Marke. Mu dage da addu'a Allah ya magance mana halin da muke ciki. Sako daga Ramlat ɗan Shana. Shi kuwa wannan saƙon cewa yake yi, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari waɗanda za su ji tausayin mu.
An gaida Maman Sabi. Jigon rahotanninmu na wannan rana kuma zai yi duba ne akan yanayin da satin zaɓen nan ya saka mutane a ciki, musamman ma mata 'yan ina da rugun tsimin kutsa kai cikin kasuwanni a yanayin da bai dace ba, su yi ta gogayya da maza ko da kuwa su nasu mazan ba sa su. Inda yanzu yanayin tsayawar harkokin ciki kuwa har da kasuwan saboda jiran sakamakon zaɓen shugaban ƙasa ya sa su ma suka zauna a gidan dandole tun daga ranar Juma'a dai, wato jajibarin zaɓe, har zuwa bayan sanar da sakamakon zaɓen. Inda aka hango kasuwar sarau-sarau babu mutane sosai, su kansu 'yan kasuwar ma da yawansu ba su fita ba, bare su matan da za su je su yi ta kara kaina da mazan kafaɗa da kafaɗa wajen siyayyar kayayyaki, bare ma ka je waccan kasuwar ko kuma waccan. Ai wasu abubuwan babu daɗin ji ko gani, hakan wasu 'yan kasuwar za su yi ta jin ba daɗin, wasu ma har su yi ma matan ɗan gyara.
Wasu kuma ko a jikinsu, tunda dai hada-hadar da goga kafaɗar tana ƙara yawan cinikin. Domin idan cunkoso ya yi cunkoso haka za a yi ta karo da juna, amma ita wata ko a jikinta. Bare kuma shi namijin, ko da dai wani zai ji babu daɗi har a cikin ransa, amma ita ko a jikinta, shi ya san ma an yi karan, har ya ji haushin. Wata kuma ta san da karan, ta kuma san an yi ɗin, amma ita tunda ta samu hanya ta wuce, ta tafi ta yi harkokinta, ai ko oho. Wata ma idan suna cinikin da mai shagon har kashe murya take yi, irin wacce ba ta iya yi wa mijinta. Kaga kuwa ai dole ba kowane mai gida ne zai so wannan harkar ba. A ɓangaren mazan, jakada Adam Abubakar Indallahi ya bibi wasu daga cikin mazan, wayya suka ji da matansu suka zauna kusan sati ɗaya cir ba fita kasuwa. Tunda dai su ne masu matan nan, wanda da kullun ka gansu za ka hango 'yar jaka a rataye a kafaɗa, idan ya tambaya ya ake ciki, sai ka ji suna cewa ai kasuwar Kwari na yi, ko kuma yanzu zan leƙa Sabon Gari na biya ta Singa sai na juyo. To ashe fa kau da kai kawai suke yi, babu yadda za su yi ne, amma suna ba daɗin hakan suke ji ba. A ce kullum da matarka ta fito an san inda ta nufa, kuma ta shige cikin maza suna hada-hada tare. Sun ce sun ji daɗin yanayin nan da suka zauna a gida tare da matansu.
Idan ya kasance cewa ta fita, kai kanka hankalinka ba zai kwanta ba, sakamakon ka san irin matsalolukan da suke faruwa duk irin wannan yanayi da aka riga aka shigo da shi. Saboda haka ina Na goyi baya 100% kar su fita sai komai yayi daidai.
Kai yanzu ka goyi bayan kar su fita sai?
Gaskiya ya mun daɗi saboda wannan tsari ne mai kyau, saboda fitar mata a kasuwa yanayin nan da ake ciki ba shi da amfani kuma ba shi da daɗi. Saboda haka yanzu wannan yanayi da aka shiga na kafin a fitar da result ɗin zaɓe, zaka ga ka shiga kasuwanni ba cuɗeɗeniya da mata, ba wani wannan da sauransu. To zaka ga mata kuna ta tururuwa da su a kasuwa, kuna kafaɗa da kafaɗa da su, kaga babu daɗi.
To kun ji dai abin da iyaye maza ke cewa. To ai sai ku zauna da su ku ji, wanda baya so sai a rage shigar kasuwan. Idan ma bai zama dole ba sai a haƙura, in dai da wata hanyar da za a iya bi. Su ma dai waɗannan iyaye mazan sun magantu, duk da dai su nasu matan ba hakan suke ba, amma sun bayyana wa Inda Lahi cewa.
To su haƙura su zauna in dai har a gama komai, in za ka fita ɗin sai ka fita.
To me yasa za su zauna bayan kasuwanci suke?
Yauwa, to mutum ya fita zuciya tana ɗarɗar ko wani abu zai iya faruwa. Wanda ya zauna ya huta ɗin, Allah ya kawo lokacin da zai fita sai ya fita.
Gaskiya yanayi da ƙasa da ake fama da shi da kuma ɗawainiya da ake na gida na yara da al'amura, ba laifi ba ne ba dan mace ta fita kasuwa wurin nema har in tana da kyakkyawar alaka da mijinta. Ni ina fatan ya warware, alhamdulillah, amma kuma ina fatan duk macen da ta san ba ta iya, mijinta baya iya mata ɗawainiya, kuma tana da hanyar da za ta je ta nema, to wajibinta ne ta tsare mutuncin kanta kuma ta je ta yi dan Allah kuma ta nema ta dawo, dan nema ba haramun ba ne ba.
Inda layin ya kuma shiga kasuwa don jin su kuwa 'yan kasuwan ya suke ganin wannan yanayin da mata suka shiga na zaman gida don dole kusan sati ɗaya.
Mata suna siyayya a hannunmu sosai, amma wasu lokutan mu siyayyar da ta kasuwa dama ka san haɗaka ce da ta gida da ta waje da maza da mata. Kaso mafi tsoka ba wai tunanin fitina suke ba, tunanin cewa sai an faɗi sakamako, bayan an faɗi sakamako sannan customers sukan iya fitowa su zo su yi siyayya.
Abin ya ɗauko asali ne tun daga maganar wannan sabon canjin kuɗin nan, new naira issue ɗin nan, cashless ɗin nan da aka ɗauko.
To wai yaya matan da zaka ga kusan kullum sai sun je kasuwa, idan ba su je siyan wannan ba to za su je siyan wancan, wato dai mata 'yan kasuwa, wanda zaka ga wasu a rana za su iya haɗa kasuwa huɗu ko uku su je lokaci guda, siyayyan kayan masarufi ko na sakawa. Yaya suka ji a cikin wannan kwanakin da aka kada ƙuri'a da kuma jiran sakamakon zaɓe? Shin yanayin ya tafi musu daidai yadda suke so ko kuwa kawai sun karɓa ne ba yadda za su yi? Tunda dai abin da ka saba da yi ai wahalar bari gare shi. Sai kuwa suka bayyana wa jakadun su da Hassana Muhammad Abdullahi da Fatima Nura Abdulkadir cewa su ma suna fitan ne ba don suna so ba, amma idan mai gida ya kasa sauke nauyi dole ai su za su fita su yi. Kaga ashe kenan wasu ba laifin gulob ɗin ba ne, laifin batir ne.
Ni dai ban fasa zuwa kasuwa ba. Gaskiya in dai kana da yanda za ka iya hutawa, amma ba ka da yanda za ka haka za ka fita dole. Idan namiji yana kula da kai, zaman ka a gida ai yafi, amma in baya kula da kai ya fita kai da tafi alkhairi.
Shi dai abu duk yanda ya faru sai ka ce Allah ya sa hakan ne alkhairi, saboda nufi ne gare ka cikawa daga inda lawo.
Amma ai kun zauna a gida ba kwa zuwa kasuwa, hakan yi muku daɗi.
Eh, to ya za a yi? Kila ma shine alkhairi ga bawa.
To ‘yan uwansu mata da su zuwa kasuwar bai dame su ba, wasu kuma ba sa gane kanta ne, ko kuma dai wasu dalilan, ko mai gidansu baya son suna sagarabtu a kasuwar su da maza. Shi yasa idan ma suna son wani abu, sai dai su faɗa wa waɗancan masu ido a kasuwar su siyo musu. Sun ce ai su ma masu shiga kasuwar sa huta na ɗan kwanakin nan, tunda dai shiga kasuwannin nan babu sauƙi.
Ito gaskiya tunda dai ba a fiye zuwa din ba, kai ma ba ka yi rawa kai ka je ba, saboda yanayin zaɓen da ake ta tunanin za a iya samun hargitsi. To kuma gashi dai alhamdulillah ba a samu hargitsin ba. To dai muna tunanin nan da dai zuwa gobe haka to sai a samu a rinka shiga.
Abin da ya sa ba ma iya zuwa kasuwa haka saboda wannan hargitsi da aka shiga, kuma Allah ya riga ya fitar da mu lafiya saboda an yi zaɓe, an tantance wanda ya ci zaɓe. To Allah Ubangiji ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Yanzu an shirya ne domin komawa ci gaba da kasuwancin, ko kuma yanzu kin ji daɗin zaman gida tun da kwana 2 ba a zo an haƙura?
A'a, gaskiya zaman gida fa ba shi da daɗi.
Za su faɗa haka kuma ku faɗa?
A to ai kaga ai sai an ɗan fita dama, an ɗan je an ɗan saro, sannan za a zo a ɗan sallami yara da kuma manya iyayen mu haka da yayyen mu.
To ko shi ma mai gidan aka ɗan sayar ana samun wani abu ne?
A'a, to me zai hana? In mai gida ba shi da shi, macen gida tana da shi, ai kaga dole za ta iya tallafa mashi kuma ta nemi yaran ta ita ma ta tallafa musu.
Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na wannan rana, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995. Muna sauraron ku. Kafin mu je ga naku ra'ayoyin, ga na babban jaka da Ahmad Garzali Yakubu mai leƙa mana shafinmu na Facebook da FM Kano domin ɗauko wasu daga cikin muhawarar da kuka tafka.
To Bakori, Baba Suda ne dai da farko ya tambaya cewa ya yi la'akari da cewar tun bayan zaɓen da ya gabata iyaye mata sun janye jiki daga harkokin kasuwanni ganin yadda ake gogayya da su a baya. Menene ra'ayin masu sauraro akan wannan batu? Kuma masu sauraron sun amsa. Za mu fara da Architect Muhammad Ahmad, ya ce Allah shi kyauta. Kabir Muhammad Hotoro ya ce wannan ba komai ba ne face rashin kuɗi a hannun mutane, su kansu mazajen ma ba su samu balantana su matan, wanda sai mun samu su ma suke samu. Allah dai ya kawo mana ƙarshen wannan lamari. Abba Dogo Sauna Jambulo ya ce salam Baba Suda, tabbas haka ne, sun ji tsoron rigima ne, amma yanzu komai ya yi daidai, dan Allah mata a rage gogayya da maza. Comrade Umar Abba Ahmad ya ce ai gabanin faɗin sakamakon zaɓe ne da jiran abin da zai biyo baya, amma yanzu an gama, za su iya dawowa insha Allahu. Abba Yunayya yarga yake cewa Baba Suda kenan sarkin labari, ai wannan lamari ba iya matan ba ne har da wasu mazan, kawai sai dai mu ce Allah ya kawo mana mafita. Aliyu Adam ya ce ai dole ne irin wannan ya faru haka, yanayi ne dai, sai dai Allah ya fitar da mu. Abbash kan Gadama yake cewa tufa Baba Suda, ai ba iya mata ba ne har maza, duba da kowa yake tsoron abin da zai faru bayan faɗi sakamako. Abdullahi Isa Garko yake cewa Baba Suda, ai iyayenmu na gida da 'yan mata suna bawa mara kunya, musamman ta yadda suke ƙin yarda a saye su da omo ko sabulu. Umar Sarari yake cewa a suna hutun jin taliya ne. Abubakar Ahmad yake cewa Baba Suda kenan sarkin labari, ai ba iya matan ba ne har da wasu mazan, kawai sai dai mu ce Allah ya kawo mana mafita. Yayin da Zubairu Kamis Kaba yake cewa Baba Suda, idan aka gama zaɓen gwamna komai zai daidaita. Yayin da Ahmad Ishaq dan Hausa ya ce Allah dai ya dawo da su cikin gidajen aurensu domin sun ba da matsala wajen zaɓen nan sosai. Sidi Abubakar yake cewa ai ba komai ya jawo haka ba face gudun karfa sai kun saki jiki kun je kasuwanni kawai a sanar da zaɓe. To yakacin ra'ayin da za mu ɗauka kenan saboda yanayin lokaci. Amma dai masu da yawa sun amsa kira a wannan maudu'i Baba Suda ya buɗe mana. Zainab Aminu ta bako gare ki.
Madalla da aikin babban jakada. Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci domin karɓar saƙonnin talla, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. To a nan kuma yanzu haka dai shugaban masu rinjaye a majalisar ƙasar nan, Alhassan Ado Doguwa, ya gurfana a kotu don jin ci gaban labarin, ga jakada Abubakar Sabo.
Kotun Majisiri mai lamba 54 da ke zamanta unguwar Noman's Land ƙarƙashin mai shari'a Mansur Ibrahim Yola ita ce ta aike da shugaban masu rinjaye a majalisar ƙasar nan Honorable Alhassan Ado Doguwa gidan gyaran hali. Tun da fari dai 'yan sanda ne suka gurfanar da Alasan Adan bisa zargin haɗa kai wajen aikata laifi da tayar da hankalin al'umma da kuma haddasa gobara da mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba da kuma laifin kisan kai. Kunshin tuhumar dai ya bayyana cewa Alasan Ado Doguwan ya haɗa baki da wasu mutane sun tayar da hankalin al'umma a yankin Tudun Wada da Doguwa a yayin gudanar da babban zaɓe wanda ya gabata a makon da ya wuce. Jin kaɗan bayan an kammala karanta masa tuhume-tuhumen, sai lauyansa ya roƙi a sanya shi a hannun beli. Sai dai lauyan gwamnati ya yi suka bayan kuwa masayan yawu tsakanin masu gabatar da ƙara da lauyoyin kariya. Ƙarshe dai mai shari'a Mansur Yola ya yi umarni da a ji ƙeyarsa zuwa gidan ajiya da gyaran hali. Bayan kuma fitowa daga kotun ne lauyan gwamnati Lamido Abba Soron Ɗinki.
Ya mana ƙarin haske.
To gashi na mun gabatar da shi kamar yadda kuka gani, ta Aisha ta karanta masa tuhumarsa ya kuma musa. To amma yanzu za mu gabatar da kes diary zuwa ga kwamishinan shari'a wanda zai ba da iko mu gabatar da legal advice. Insha Allah kafin ranar dawa za mu ba da legal advice. To ana cajinsa ne da tashin hankali da kisan kai da kuma aikin ta'addanci. To amma kuma kun san abin da yake cikin case diary shi zai tabbatar mana da me ake tuhumarsa da shi. Shi yayi Alasan Doguwa.
Shi ma lauyan kariya Abdul Adamu Fage ya maganci kamar haka.
Mun nemi a ba da shi beli, kuma wanda duka muka faɗi dalilanmu da ya kamata kotu ta duba domin ta ba da shi beli.
Waɗanne dalilai ne?
Mun shaida wa kotu cewa idan aka ba da belin shi zai samar da wanda za su tsaya mai a matsayin beli su karɓe shi, sannan kuma ba zai je ko ina ba, zai zo ya fuskanci kowace irin shari'a za a yi a kan shi. Mun shaida wa kotu cewa ba zai wani abu da zai hana wani bincike na su jami'an tsaro da suke bincike ba. Lauyoyi na gwamnati sun yi suka ga buƙatar da muka yi, to amma an ka kalli suka sun ce ai ita wannan kotun ba ta da hurumi ne wajen ba da belin, sai babbar kotun jiha.
An kuma ayyana ranar 7 ga wannan wata da muke ciki don ƙara gabatar da shi. Allah kyauta ya kuma sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Madalla da dattijan arziki. A nan kuma jakadan Suda Mudirakata Alkasim Gano ne ya yi duba akan mahimmancin haɗin kai.
Haɗin kai wani abu ne da yake da amfani a cikin al'umma, sai dai kuma a yanzu ya yi ƙaranci sakamakon kowa yana ganin karansa ya kai tseko, ko kuma da zarar abubuwa sun yi tsamari sakamakon rashin haɗin kan sai ka ji an ce ya kamata a haɗa kai don samun ci gaba a tsakanin al'umma. Hakan ya sa muka zanta da wasu da suka yi yunƙurin yin wani abu ba su samu damar yi ba sai da suka nemi haɗin kan mutane don abin ya tabbata.
Gaskiya akwai abin da na yi yunƙurin yi kuma na ga tabbas ya fi ƙarfi na ni kaɗai, dole sai na samu gudunmawar wasu daga cikin abokanaina.
Ya kai a lokacin?
Gaskiya a time ɗin na tsaya ne nazari sosai ta wannan abu ne wanda zan yi na ga al'umma ta ci gaba ta silata.
Da ni da wasu abokanai na ne muka so mu assasa ta domin ci gaban unguwarmu da kuma kawo abin da babu shi mu kawo shi ya zamana an yi shi a zamanance a cikin unguwarmu. Dan ganin kamar wasu unguwanni da suke da irin ƙungiyoyin haka sun samu ci gaba, to shine muka ga mu ma dacewar ya kamata mu ma mu zauna mu kafa wannan ƙungiya domin mu samu mu ma irin ci gaba ko fiye da nasu.
Su ma fa mata mun ji yadda suke nasu haɗin kan.
Ina so in koya wa yara na ƙasa da ni haka karatu. Na yi yunƙurin hakan, na yi yunƙurin hakan, na kasa. Dole sai da na je unguwan mu haka da ƴan ƙawaye na da ƴan uwana muka samu muka ɗan sayar da za a yi, aka fara koya musu karatu, saboda ka san yara an ce manyan gobe.
Eh, gaskiya akwai. Mun haɗa ƙungiya sosai saboda a yanzu ma koyaushe idan aka karatu malami idan yana fita za a ɗauko, za a samo chalk ko maka, za a fara rubutawa akan allo. Duk wanda bai gane ba a ajin ma zai zo zai yi tambaya. In shi ma bai gane ba aka fita ba za a haɗu a zauna aji nan ma ana ɗan yin ɗan wani lesson ɗan kaɗan.
Saboda haɗin kai.
Saboda haɗin kan da muke da.
Dr. Idris Salisu Rogo masanin zamantakewar ɗan adam ne da ke Jami'ar Bayero da ke nan Kano, ya yi mana fashin baki akan hakan.
Haɗin kai yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, domin babu wani ɗan adam da zai rayu shi kaɗai, dole sai an haɗa kai, abin da ake kira haɗaka a yanayin mu'amala ta ɗan adam. Dukkan abin da ka gani za ga wani gurin kana da naƙasu, kana buƙatar taimako. Duk kuɗinka ba za ka je ka kwashe wato masan gidanka ba. Duk kuɗinka yakka ba ta mutu ka je kai mata tira kai kaɗai, kai mata sallah, ka kai ta makabarta ba. Kana buƙatar ɗan adam. To haɗin kai shi yake tabbatar da wannan kuma yake samar da rayuwa mai inganci a tsakanin mutane. Saka duk sanda aka ce maka babu haɗin kai, to babu aminci a cikin al'umma. Duk sanda kuma aka rasa aminci a cikin al'umma, to dole za ka samu matsaloli daban-daban.
Da fatan al'umma za mu ringa haɗa kanmu a cikin abin da muka sa a gaba domin haɗin kan shine ginshiƙin kafuwar abu ya tabbata. Mudirkata Alƙasim Muhammad Gano, Baba Suda.
An gaida Mudirakata. Da haka ne kuma za mu je ga fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama tare da jakadiya Nafisa Ahmad.
A tattaunawarmu da masanin ƙasa da yanayi, malami a Jami'ar Yusuf Maitama Sule, Dr. Nazifi Umar Alaramma, yana yi mana bayani ne akan yadda ruwan sama yake samuwa. A wannan makon ma masanin zai ɗora.
Abin da aka saba dama shine lokacin da duk iska take busasshiya takan zama mai nauyi, kuma abin da yake cikin ta yakan zama ba mai danshi ba ne ba. Lokacin da iska ta yi ɗumi takan zama ba ta da nauyi, shi kuma ɗan abin da yake cikin ta na ruwa da shauransu na ɗan danshi haka, shi kuma zai zama wato ainihin wato danshin ba bushe yake na daskarewa.
Saboda.
Da haka lokacin da take ɗagawa sama tana tarar da sanyi, ita wannan mai zafin zai zama akwai danshin jikinta, ana canja masa yanayi, yana ɗaga sama yana canza yanayi har sai iskar ta kai yanayin da ruwan da yake cikin ɗan ɗigo-ɗigon ƙwaya-ƙwayar ruwanta wanda yake ciki, wanda ake kira suna water vapor, ya kai matsayin da ba zai iya ci gaba da zama a matsayin ruwa ba. Da haka sai ya daskare ya zama wato ainihin kamar daskararren ruwa, amma tunda ƙwaya-ƙwaya yake vapor ne, wato ainihin kamar hayaki yake, kamar tiriri, da haka ba za a ga yan shi cewa jiƙaƙƙe ba, a'a za a gan shi ne ya ɗauki yanayi na sanyaya.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Sannu Nafi. Da fannin kimiyyar duniyar bil'adaman ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne mai sanya mini idanu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Hassan Mamuda Ya'u ya sada ni da ku kuma ya tace. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.